Yau bidiyon da yau bayani da nake son na ɗan yi shine kan abubuwa da ke ta trending kan Adam A. Zango. Adam A. Zango, abin da nake son in gaya maka shine ka ci gaba da haƙuri. Ka yi ta haƙuri. Ita rayuwa dama idan ka gina mutum, in ba ma butulci ba, to ba ka kai ba. Ba ka kai ba. Ni ba wai ina maganan nan kan ko ni ina against ɗin wa'insu ba ne. A wannan general knowledge ne. Wannan bayani da nake yi a general nan magana ce ta rayuwa. A akasari dama idan ka gina mutane, to dole ne kai expecting ɗin wani za su maka butulci. Wayansu da ma baka taɓa samun opportunity daman gina su ba, sai su zo kuma su nuna ƙauna, su zo suna maka biyayya, su zo suna saka maka da alkhairi, wanda a lokacin da ya kamata a ce aka gina wayansu, ba a samu an gina su ba su. Watan a lokacin da ake da su ne aka samu aka gina, da wataƙila da ba za su yi butulcin ba. To amma aka gina wayansu, suka zo suka ta mutunci. Wannan ba wani abu ba ne, wannan ba wani sabon karatu ba ne na rayuwa, ba wani sabon karatu ba ne. Tun tale tale da an yi wannan, an yi hassada. Manzo sallallahu alaihi wasallam an mishi hassada, sauran annaba da an musu hassada. A baka ganin yan uwan Annabi Yusuf sun ma Annabi Yusuf hassada shi ma? To balle kai ga kai dan fim ne. Da wannan abu ne mai sauƙi. Daman shi rayuwa haka ta gada, ka taimaki mutum, gobe ya dawo ya nuna kan baka taɓa taimakon shi ba. To amma abin da ke riƙe da kai shine a kyakkyawan niyyanka, kana da niyyan taimakon mutane, kana da hali mai kyau based on abubuwan na dinga karantawa da kuma mutane da na san sun san ka, na dan tambaye su, suka ƙara gaya min halinka yana da kyau. Shi yasa daman na ce zan yi maka wannan bidiyon ne in ƙara janyo hankalinka da cewa da ba a sa sunan, ba a sa hotonka, an sa hoton wayansu da ba su kai ka ba, kai ba a sa naka ba a talk show din Hadiza Gabon, kai ya zama wani issue a gurinka. Kai yanzu masoyanka sun riga sun gama maka faɗan komai, sun riga sun gama maka magana. Kada ka bari ma kai magana, kada ma ka ce komai. Allah ya sa masoyanka da suke yin ka sun fito sun yi bayani, sun nuna ba ji daɗi ba, kuma har sun yi unfollowing ɗinta da sauransu. Ba ƙaramin asara ba ne za ta yi na unfollowing ɗin nata da suka yi a YouTube da kuma Facebook. Ba wannan is wani punishment ne a gare ta. To amma generally ka taɓa yin maganganu na irin wannan betrayal ɗin is common da ɗan adam, is common. Wataƙila ba ka yin siyasa ne, da kana yin siyasa da ka san cewa magana nake faɗi, wannan naku ma wasa ne na fim, na fim ma wasa ne. A siyasa ne mutum da ba kowa ba za a ɗauko shi a ba shi appointment, a mai da rayuwar shi ya a ba shi ko minista ko wani babban appointment, ya gama, sai ya zo kuma ya ma wa'inda suka ba shi mutunci. Wannan abu ne mai sauƙi na rayuwa. Saboda haka kada wallahi kakka bari wannan ya zama wani issue a zo a haɗa ka da su. Hakan ma fito kai magana, kagan ka fito kana magana kan irin abubuwa irin wannan, za ka ƙara kawo ma kanka downgrade ne. Masoyanka su yi magana, su ka bar su kawai da masoyanka. Ni wannan kawai na attention da nake sanarwa kenan.